Na ɓarna suke wanzuwa cikin al'umma, har wani ya yi wa wani ƙage, har wani ya yi wa wani sharri. Mafi girman sharri da za a yi wa mutum a duniya, a ce masa maki manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ƙarshen sharri kenan. Kaga bayan an kore shi daga musulunci, an gane da kyau, sannan kuma an siffanta shi da wata sifa wadda take nuna asalin ƙasƙanci da kaiwa mutuƙa wajen butulci. A ce duk yadda manzo Allah ya kai da kyawun ɗabi'u da kyawun halaye, kuma ya zo da alkhairin da ba a taɓa zuwa da irinsa ba, don ya kuɓutar da kai, ya tseratar da kai daga sharri, ya sanya ka cikin alkhairi, ya kuɓutar da kai daga azaba, ya sanya ka cikin rahama, sai ya zanto kuma shine wanda za ka ki. Kaga wannan me yake nunawa? Yana nuna cewa lalle mai wannan sifa, wato ainihin bayan kafircin ma kenan, lalle wato ainihin ya kai mutuƙa wajen lalacewa, ya kai mutuƙa wajen me? Wajen barna. To kaga wannan ƙarshen sharri kenan a ban ƙasa, wanda abubuwa suna ta faruwa. Mutum a matsayinsa na mai wa'azi yana kiran mutane zuwa ga tafarkin Allah, zuwa ga sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Saboda kai kana kan bid'a, maimakon ka ga cewa wani alheri ne Allah ya zo maka da shi, ka yi wa Allah godiya. Yana daga cikin godiyar da za ka yi ga Allah ɗin, karɓi wannan kiran da aka zo ma da shi na sunna, ka bar bid'a ɗin. To kuma sai ka me da mai kiran ka zuwa ga sunna kuma cewa maƙiyin manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wasallam, har ka ƙaga masa sharri cewa ya ci mutuncin manzon Allah, ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan ƙarshen sharri kenan. Mai magana ya yi magana ya ce tumakai ma da 'ya'yan kafirai ana haihuwarsu da wannan. An gane da kyau? Wanda a karatun da ya gabata na ambata, Abubakar ibn Abi Shaiba ya kawo a littafinsa al-Musannaf bi isnadin sahih daga Ummu Salama radiyallahu anha cewa Ibn Sayyad an haife shi da kaciya. Kuma haka al-Imam Abdurrazzaq ibn Hammam as-San'ani rahimahullah shi ma ya fitar a littafinsa al-Musannaf bi isnadin sahih zuwa ga Urwa cewar Ibn Sayyad an haife shi yana da kaciya. Amma waccan hanya daga Aisha bata inganta ba, kamar yadda na ji wasu daga cikin yan uwa suna faɗa, bata inganta ba wannan. Sannan bacin Malikun Rum shi ma an haife shi da kaciya, shi ma wannan bai tabbata ba, babu isnadin da ya tabbata akan wannan. Da haka a daina faɗa. Wanda ya tabbata baka isnadi shine Ibn Sayyad, kamar yadda ya gabata. To sai aka wayi gari wanda ya yi wannan maganar don kore cewar wannan abin bai tabbata ba daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ka ce ai ya zagi manzon Allah, ya ci mutunci manzon Allah, shi maƙiyin manzon Allah ne sallallahu. Amma kuma sai aka samu a cikin ɗariƙarka, a cikin ƙungiyarka, a cikin ayari na abokanan tafiyarka cikin ɗariƙa da abin da kuke kai na ɓata, shi kuma ya siffanta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da raƙumi. Ya siffanta shi da raƙumi, cewa an yi mafarki an ga raƙumi, da haka wannan raƙumin da aka gani a mafarki, sai ya ce a bakinsa, an gane, wai manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wanda mu ɗauki Abdulghani Annabilisi Shehun ɗariƙa ne, yana bisa a ɗariƙatun naƙashbandiyya, wadda reshe ce ga a ɗariƙatul ƙadiriyya. A littafinsa Ta'atirul Anami fi Ta'abiril Manami, in ka duba harful jim, ya ce yin mafarki ka ga raƙumi a mafarki, ya ce wannan baƙin ciki ne, damuwa ce. Ya ci gaba da ambatawa cewa in mutum ya yi mafarki ya ga raƙumi, to shaiɗan ne. Ya ce wanda ya mafarki ya ga raƙumi a yanayi kaza, to lalle ya ga jahili ne, kuma jahilin ma wanda ya ƙware wajen iya munafurci. Ya ci gaba da cewa wanda ya yi mafarki ya ga raƙumi a yanayi kaza da kaza, to annoba ce za ta yaɗu cikin mutane. Ya ce wanda ya yi mafarki ya ga raƙumi, ya ce to mutuwa zai yi. Ya ce kai, wanda ya mafarki ma ya ga ya hau raƙumi sai ya ga ya sauka, to zai tafi aikin haji ne, kuma aikin hajin ba zai yi ba, kuma zai rashin lafiya. Amma kuma mai yiwuwa daga baya warke ya samu damar yin aikin haji. Haka yi ta lissafowa, haka yi ta lissafowa. Wanda shi wannan raƙumin fa, kamar yadda hadisi ya tabbata min hadisi Abi Huraira radiyallahu anhu fi sahih al-Bukhari wa fi sahih Muslim, manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam yake cewa ma'abota raƙuma wanda suke tare da raƙuma suke kiwon su a koda yaushe, to za ka same su da girman kai da jijji da kai da kangarewa abin da yake na gaskiya. Sifa dai mummuna sai manzo Allah ya siffanta su da ita. Saboda me? Saboda me? Tarayyar su da raƙuma, tarayyar su da raƙuma. Shi kuma wancan mu ma ɗauka cewa hakan ne, shi tumakai ce. A wannan hadisin kuma sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam su ma'abota tumakai kuma ma'abota nutsuwa ne da sanin ya kamata. To ayyuhuma ashaddu qubhan, cikin su biyun wanne ne yafi muni? In ma mun sallama cewa dabbobin ya ce tumakai, wannan fara kumi kenan. Kuma ya tabbata min hadisi Abi Huraira radiyallahu an a Sahihul Bukhari, manzon Allah sallallahu alaihi cewa babu wani annabi face yayi kiwon tumakai. Yace ni ma na yi kiwon tumakai. Wannan menene? Yabo ne ga tumakai. To shi wancan tumakai ya ce, wannan kuma me? Raƙumi ya ce. Wanda ga shi ya tabbata a Sahihu Muslim da Kitabu Sunan lil Imam Ibn Majah da Al-Musnad lil Imam Ahmad bin Hanbal min hadisi Jabir bin Samura radiyallahu anhu, manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi yake cewa hatta shi raƙumi in ka ci naman sama sai ka sake alwala. Wato dan nuna maka me hatsabibancinsa, naman sama in ka ci to ka sake alwala, in ji manzon Allah sallallahu. Haka ya zo min hadisil Bara bin Azib radiyallahu an a Kitabu Sunan lil Imam Abi Daud da Jami'u Tirmizi da Kitabu Sunan lil Imam Ibn Majah da Al-Musnad lil Imam Ahmad bin Hanbal. Nan ma manzo Allah sallallahu ya bayyana cewa wanda ya ci naman raƙumi, tawadda'u min luhumil ibli, ku yi alwala saboda kun ci naman raƙumi. Wanda wannan hukunci kuma hukunci ne muhkam ghairu mansukh, kamar yadda shine mazhabul Imam Shafi'i akan sa muke. In dai ka ci naman raƙumi bisa zance mafi inganci, to lalle kai me ka sake alwala. Ba a shafe hadisin ba, yana nan yana aiki. Da haka al-Imam Ahmad ibn Hanbal, kamar yadda yake a Kitabul Masail lil Imam Abi Abdurrahman Abdullah bin Ahmad bin Hanbal, Ya kawo maganar babansa shi Ahmad ibn Hanbal, ya ce waɗannan hadisan guda biyu sun inganta, na Jabir ibn Samura da na Albara ibn Azib zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine abin da Ash-Shafi'iyya suke kai, da ma ruwaya daga al-Imam Ahmad ibn Hanbal rahmatullah alal jami. To wanda aka ce in ka ci me namansa sai ka sake alwala. Amma wata ruwaya ma a kitabus sunan lil Imam Ibn Majah da al-Musnad lil Imam Ahmad bin Hanbal min hadisi Usayd bin Hudayr, kuma ya zo min hadisi Abdullah bin Umar a kitabus sunan lil Imam Ibn Majah cewa nonon sama in an sha sai an yi me, sai an yi alwala. Amma isnadin bai inganta ba. Kaga wannan mai adalcin Ahlus sunna wal jama'a kenan, cewa in an sha nonon raƙumi sai an sake alwala, hadisan ba su inganta ba. Sannan ga dama da manzan Allah ya bayar cewa za a iya yin sallah a wurin da ake ɗora tumakai ɗin, kamar yadda yake hadisu Jabir bin Samura ɗin a Sahihi Muslim, a Kitabus Sunan lil Imam Ibn Majah da al-Musnad lil Imam Ahmad bin Hanbal, da hadisul Bara bin Azib a Kitabus Sunan lil Imam Abi Dawud, Jami'u Tirmidhi, Kitabus Sunan lil Imam Ibn Majah, al-Musnad lil Imam Ahmad bin Hanbal da jama'a min al-muhaddisin. Yace za ku iya yin sallah a inda ake ɗaure tumakai, amma kada ku yi sallah a inda ake ɗaure menene raƙuma, kar ku yi sallah a nan. A kitabu sunan lil Imam Abi Dawud min hadithil Bara bin Azib radiyallahu an, sai manzo Allah ya bayyana cewa za ku iya yin sallah a inda ake ɗaure tumakai, fa inna fiha baraka, domin a wurin akwai albarka. Su kuma raƙuma da ya ce kada ku yi sallah inda ake ɗaure su, sai ce fa innaha mina shayatin, su suna tare da shaidanu, su suna tare da shaidanu, kamar yadda yake hadisul Bara bin Azib. Duk da Abu Muawiya ad-Darir Muhammad bin Khazim shi ya kadaita da wannan daga Al-A'mash, banda Sufyan ibn Sa'id al-Thawri, banda Shu'bah ibn al-Hajjaj. Amma dai wannan ziyada ce mahfuza, ta inganta. Saboda me? Saboda shi Abu Muawiya ad-Darir Muhammad bin Khazim yana daga cikin mafi tabbatuwar ruwaya daga Al-A'mash, ya lazimce shi matuƙar lazimta, ya san hadisansa. Da haka idan ya zo da wani abu daga Al-A'mash aka samu wasu a ruwa ba su kawo ba, to wannan abin da ya zo da shi karɓaɓɓe ne, kamar wannan ƙarin fa inna ha mina shayatin. Kuma ya zo min hadisi Abdullah bin Mughaffal a kitabu sunan lil Imam Ibn Majah da al-Musnad lil Imam Ahmad bin Hanbal. Haka al-Imam an-Nasa'i ya fi da shi a taƙaice a kitabu sunan nasa. Manzala ce fa innaha khuliqat min ash-shayatin, domin sun raƙuma an halicce su ne daga shaidanu. To kaga shi yasa Annabilisi cikin fassarorin da yayi a littafinsa Ta'atirul Anami fi Ta'biril Manami, daga cikin fassarorin da ya kawo game da ganin raƙumi a mafarki sai ce me? Shaidan ka gani. Saboda ga wannan hadisin fa innaha min ash-shayatin, hadisul Bara bin Azib, fa innaha khuliqat min ash-shayatin, hadisu man? Abdullah ibn Mughaffal fi Sunan Ibn Majah wa fil Musnad lil Imam Ahmad bin Hanbal wa fi Sunan lil Imam an-Nasa'i mukhtasara. To amma ka duba sun yi tsit, sun yi shiru saboda munafurci, domin nuna maka cewa ba wai manzan Allah ne a gabansu ba, shehunansu ne a gabansu, su ne a gabansu. A'a, sun fake da manzan Allah ne kawai a matsayin shi ne manufar. Kaji sun yi magana kan wannan, bal kariya ma za su bayar. Amma ga bawan Allah mai wa'azi mai da'awa, sun masa ƙarya, sun masa ƙage, sun canja masa magana.
Yau inda shi shehun ɗariƙa ne, da za su masa haka? Za su ce ai kashafi ne, ya yi wusuli ne, mun gane ba, wani taraki ya ƙara samu, mun gane. Kaga ainu zulmi kenan, hakikanin zalunci. To shi yasa duk inda ɗan bidi'a yake baka raba shi da munafurci, baka raba shi da munafurci. Duk inda ɗan bidi'a yake baka raba shi da munafurci. Sai ɗaiɗaiku waɗanda aka ja su akan bidi'ar da sunan addini ne, to suna za ka iya samu da ikhlasi cikin abubuwa. Wannan fa shine raƙumi. Duk da ya tabbata a Sahihul Bukhari hadisu Anas bin Malik cewa fitsarin raƙumi magani ne, manzo Allah ya ba da dama a sha fitsarinsa, a ci namansa da sauransu, amma dai dan a nuna maka hatsarinsa ga yanda abin yake. Yanzu misali ko a yare na Hausa, idan aka samu wani dogon mutum sai abin da yake ba daidai ba, sai aka zo ake korafi, ai za ka ji Hausa suna cewa ba ka gani dogo ne, ai daman dogon mutum sai a hankali. Eh, in aka so aibata kama sai a ce ba ka ganin sa dogo kamar raƙumi. Wannan yabo ne ko aibatawa? Aibatawa ne. Ko idan aka fiya dukan hancinka ana maka wayo, sai a ce ai wani kamar raƙumi yake. Ba wayo, saboda ana bugun hancinsa. To shi za ka ɗauko ka ce wai manzan Allah sallallahu da ƙazamin bakinka, saboda kai mulhidi ne, maƙiyin Allah da manzansa, kuma da addini kasuwanci. Amma shiru ka ji su tsit, saboda ba manzan Allah ba ne a gabansu, sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Wajibi ne mu kula da wannan. Duk da za mu ga akwai hadisi a kitabu sunan lil Imam Ibn Majah fil muqaddima, da al-Mu'jam al-Kabir li Abul Qasim at-Tabarani, da kitabu sunna li Ibn Abi Asim min tariqi Muawiyah bin Salih an Damra bin Habib an Abdurrahman bin Amr as-Sulami an al-Irbad bin Sariya radiyallahu anhu. A ƙarshen hadisin cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam yana cewa fa innamal mu'minu kal jamalil anifi haythuma qidan qada, cewa shi mumini kamar raƙumi yake, raƙumin da yake wanda yake ƙasƙantaccen raƙumi, duk inda aka ja shi nan zai jawo, duk inda aka yi da shi nan zai yi. In muka duba za mu ga raƙumi haka yake. Ko yaro ƙarami ɗan shekara 3 idan aka ba shi igiyar raƙumi zai iya me? Zai iya ja. To kafin mu je ma'anar hadisin, mu duba isnadi. Shi wannan hadisin dai hadisul Irbad bin Sariya ne radiyallahu anhu. Mun samu wato ainihin Yahaya ibn Abil Muta', mun samu Muhasir ibn Habib, sannan mun samu Abdurrahman ibn Amr Sulami. Wannan ukun duk sun rawaito shi zuwa ga Al-Irbad ibn Sariya radiyallahu anhu. To sai ya zamana a dukkanin ruwayarsu gaba ɗaya ba su ambaci wannan ƙarin na fa innamal mu'minu kal jamalil anifi haithu ma ƙidan ƙada, ba su ambata ba.
Wadda ruwayar Muhasir ibn Habib zuwa ga Al-Irbad ibn Sariya tana Al-Mu'jam al-Kabir li Abul Qasim at-Tabarani da Kitab as-Sunna li Ibn Abi Asim. An gane? Sannan ruwayar Yahya ibn Abil Muta' tana Kitab sunan lil Imam Ibn Majah fil Muqaddimah da Al-Mu'jam al-Kabir li Abul Qasim at-Tabarani da Kitab as-Sunna li Ibn Abi Asim. Duk da yake akwai batun al-inqita' da fuskar isnadi, duk da shi al-Imam Bukhari a at-Tarikh al-Kabir ya tafi akan tabbatuwar as-sama din jidi. Sannan sai ruwayar Abdurrahman ibn Amr sulami. To Abdurrahman ibn Amr sulami shi kuma an cewa mumini kamar raƙumi ne, haithu ma ƙida in ƙada, duk inda aka ja shi haka zai jawo. Ma'ana mumini wajen kiyaye dokokin Allah da bin umarnin Allah da bin umarnin manzan Allah da hannuwa kan hanin Allah da hannuwa kan hanin manzan sallam, to fa sai yanda aka yi da shi, ba shi da zaɓi nasa na karan kansa. Mun gane da kyau ba? Ba shi da zaɓi nasa na karan kansa. Zaɓinsa kawai abin da Allah ya zaɓa masa, abin da manzan Allah ya zaɓa masa. Yanda Allah da manzon suka ce ai nan zai yi. Kamar yanda raƙumi mai jansa yakan ja shi inda ya ga dama ne, shi raƙumi ba shi da me, ba shi da zaɓin kansa, sai yanda aka yi da shi inda duk za a kai shi nan zai yi. To haka shi ma mumini ba shi da me zaɓi cikin abin da Allah ya hukunta, cikin abin da manzo Allah ya hukunta. Wanda wannan aya ce a suratul Ahzab ai. Wa ma kana li mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. To shine haythu ma qida in qada. Kwatantawar ta fuskar halittar raƙumin ne ko ta fuskar me? Yanda raƙumin yake kawai sai yanda aka yi da shi. To haka shi ma mumini ba shi da dabara ko wayo, ko sai yanda Allah ya sai yanda manzo Allah ya ce. Inda aka ce Allah ya ce kaza, manzo Allah ce kaza, magana ta kare, bi zai. To a cikin nan akwai kwatanta da raƙumi? Babu. To kuma aka samu wanda ya kwatanta da me? Da hankaka shi ma ƙarara. Ka duba dai hankaka wadda saboda nuna maka munin hankaka da ɓarnarta da zantowata a bar ƙyama, ba a ambace ta alƙur'ani ba sai ga abin da aka zo ana tattaunawa a kansa na ta'addanci, a nan ambatanta ya zo. Shi yasa in banda nan ba inda aka ƙara ambatanta. Suratul Ma'ida an ambace ta sau biyu a ɓangaren ta'addanci, a nan sunanta ya zo. In banda nan babu inda ya zo alƙur'ani domin nuna maka mai muninta. Allah ce fa ba'atha Allahu ghuraban yabhasu fil ard liyuriyahu kayfa yuwari sawata akhihi qala ya waylata a'jaztu an akuna mithla hadha al-ghurabi. Kaga wuri na biyu kenan. Fa uwari sawata akhi fa asbaha minan nadimi. To a nan ambatanta yazo so biyu. To wannan dabbar ita zaka kwatanta cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma matsiyata sun yi shiru sun yi tsit, sun yi shiru sun yi tsit. Ka duba alfarma ta harami da Allah yake faɗa a suratul Hajj cewa wa man yuridu fihi bi ilhadin bi zulmin nuziqihu min. Ku duba da ku gani, kama nufaci wurin da me da tunanin yin laifi, Ba wai ka yi laifin ba, a kama nufata a zuciyarka sha'awar ka yi laifi a wurin, Allah ce za a ɗanɗana maka azaba. Amma sai Allah ta harshen annabinsa Muhammad sallam ya ba da dama cewa hankaka tana daga cikin dabbobin ko a nan da aka gansu a kashe su saboda fasika ce. Hadisu Aisha radiyallahu anha yana nan a Sahih al-Bukhari da Sahih Muslim. To wai wannan dabba ita za ka kwatanta da manzo sallam? Abdulgani Annabilisi a Ta'atirul Anam fi Ta'abiril Manam ya zo ce wanda ya yi mafarki ya ga hankaka ko ya samu hankaka ko kaza, ya ce to zai samu ɗa ne ɓarawo fasiki, wato zai samu ɗa fasiki fitinanne. In kaga kuma cewa kana cin naman hankaka ko kana kaza, to ka samu kuɗin haramun ne. Ya yi ta kawo dai sufofi munana akan wanda ya mafarkin ganin hankaka. Amma wannan shi ya fito kai tsaye saboda ilhadi, amma saboda munafici sun yi tsit. Sai akan ɗan uwa mai da'awa yana kora abin da bai tabbata ba, wanda abin da ya ce ba a yi wa manzan Allah cewar an haife shi da kaciya ba, shi bai tabbata ba, bai tabbata cewa an haife shi da kaciya ba, ya kore. Ko kuma a nan kun zo kuna tabbatarwa ne cewa hankaka raƙumi, kuma waɗannan ga yadda suke, wanda ba abin da ya tabbata a hadisan. Shi yasa al-Imam Ahmad ibn Hanbal, kamar da yake a Kitabus Sunna lil Khallal, aka tambayi cewa shin wai gaske ne an haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kaciya? Sai ce ban sani ba. Nuna maka cewa me ba wani abu ne ma mai amfani, babu wani abu tabbatacce a kansa. In ka ɗauki hadisu Anas bin Malik wanda yake al-Mu'jam al-Awsat, al-Mu'jam as-Sagir, tarihu Baghdad lil Khatib al-Baghdadi, al-Muttafiq wal Muftariq lil Khatib al-Baghdadi, tarihu Madinat Dimashq, cewar yana daga karamar da Allah ya yi mini an haife ni ina da kaciya kuma ina wanda aka yanke wa cibiya. Hadisin bai tabbata ba, saboda ya zo ta hanyar Sufyan ibn Muhammad al-Missisi. Ka je ka duba tarjamarsa, ka ɗauki Kitabul Jarhi wa Ta'dil ibn Abi Hatim, mai Abu Zur'a ya faɗa a kansa, mai Abu Hatim ya faɗa a kansa. Ka duba Kitabul Majruhin ibn Hibban, ka duba Su'alatu Sulami lid-Daraqutni, me suka faɗa a kansa. Hadisi ne ɓatacce, hadisi ne ɓatacce. Shi yasa Ibn Adi a littafinsa Al-Kamil fi Du'afa Rijal ya ce yana rawaito hadisai bawatil, ɓatattun hadisai marasa kan gado. Haka Ad-Diya shi ma ya fidda ita a littafinsa Al-Hadis Al-Mukhtar. Haka Ibn Asakir ya fidda ita a littafinsa Tarihu Madinat Dimashq. To ita ma wannan mutaba'a, to wannan ita ma mutaba'a ce wahiya la yufrahu biha, saboda mutaba'a ta ƙunshi jahala. Da haka hadisin bai tabbata ba. In ka zo hadisu Al-Abbas bin Abdul Muttalib wanda al-Imam Ibn Sa'ad ya fitar a littafinsa a Tabaqatul Kubra, haka al-Imam Abu Nu'aym ya fitar a Dalail Nubuwa, haka al-Imam Al-Baihaqi ya fitar a littafinsa Dalail Nubuwa, haka Ibn Asakir ya fitar a Tarihu Wadda Dimashq. Ita ma za ka ga a isnadin akwai Yunus ibn Ata al-Makki, shi ma isnadi ne ɓatacce, shi ma bai inganta ba. Ka duba tarjamar Yunus ibn Ata al-Makki, waye shi? Haka in ka ɗauki hadisin da ya zo hadisu Abdullah bin Abbas da littafinsa Al-Mughni fi Du'afa Rijal, yake Magana cewa batun wannan kaciyar ma, wato shi hadisin kwatankwacin Ja'far ibn Abdul Wahid al-Hashimi. To hadisu Abi Huraira shi ma da ya to shi ma isnadi ne ba tabbatacce ba. To sai wanne? Ba abin da ya tabbata. Hadisu Abi Bakrah cewa wai Jibril shi ya masa kaciya, min al-ma'ani wal asanid da littafinsa al-Isti'ab fi ma'rifat al-ashab, shi ma yana da rauni, bai tabbata ba. Saboda akwai al-Walid ibn Muslim, mudallis ne, akwai Muhammad ibn Abi Sari a isnadi. Dan haka a babin gaba ɗaya ba abin da ya tabbata. Zantuka ukun gaba ɗaya babu wanda ya tabbata. Sai dai na ji wai yana cewa hadisin Ibn Abba wai maudu'i ne, kuskure wanda daga cikin yan uwa masu da'awa, kuskure ne, yana dai da rauni. Batun Jibril kuma cewa shi ya masa kaciya lokacin da ya tsage da kirjinsa, shi ma wannan kun ji bai tabbata ba. Shi ya sa ma Az-Zahabi a Tarihul Islam ɓangaren Asiratun Nabawiyya ya ce munkar ne. Haka Ibn Kasir al-Bidaya wan Nihaya shi ma yi bayanin cewa garib ne. To shi ma cewa ran bakwai ne. Shi yasa za mu ga shi kansa Ibn Albar ya nuna mai rauni ne, cewa da ya garibi a littafinsa al-Isti'ab fi Ma'rifatul Ashab. Haka irin Ibn Nasir da Dimashqi a Jami'ul Athar, bai tabbata ba. Babu abin da ya tabbata. Da haka maganar Alhakim a Al-Mustadrak cewa yayi tawatiri, ma'ana ya shahara a bakunan mutane, ana ba da labari. Yanzu wannan ƙadiyya ta shi wannan bawan Allah ba ya zama tawatiri ba cewa an ce ya zagi manzan Allah? A gaskiya ne kuma ya zagi manzan Allah din? Ai kare manzan Allah ma yayi, saboda ƙoƙarin mai kore masa abin da bai tabbata gare shi ba. Kuma dan ya ce babu, to ai abin da bai tabbata ba, ko da an rawaito, daidai yake da wanda ba a rawaiton ba, tunda bai tabbata din ba. Ba ka gani al-Imam Abu Hatim Muhammad ibn Hibban al-Busti a Kitabul Majruhin a tarjamar Sa'idu ibn Zayyad, kar wani ya ce Ibn Ziyad, Ibn Zayyad bi tashdidil ya, ka karanta littafin Tawdihul Mushtabih libn Nasiruddin Dimashqi. Da ya zo sai yake cewa a nan, sai yake cewa mara wa da'ifu wa ma lam yarwi fil hukumi siyani. Yace abin da mai rauni ya rawaito shi, gashi nan ya rawaito hadisi amma mai rauni ne shi, da ma wanda bai rawaito ba, ya ce ta hukunci daidai wa da suke, kamar babu ne. To dan ya ce babu, to me laifi? Ai bai tabbata ba. Inda ya tabbata shine. Shi yasa Az-Zahabi a Talkhis al-Mustadrak ya ce to ta yaya zai zama mutawatir bacin ni ban ma san ya inganta ba, da har za a ce mutawatir? Kamar yadda na ba da bayani a satin da ya wuce, irin su Al-Qastallani a Al-Mawahib al-Ladunniya, irin su As-Salihi Subul Huda war Rashad, suka kawo amsa cewa ba wa ana nufin tawatiri wajen malaman hadisi ba, a shahara ne. Ba muna da Al-Maqasidul Hasana ba fi bayani kathirin min al-ahadith al-mushtahara ko min al-ahadith al-mushtahira lis-Sakhawi? Yana nufin mashahuri da ma'anar istilahi? A kaga ba shi yake nufi ba, yana nufin mashahuri ne wanda mutane suka saba ji. Al-maqasid al-hasana fi bayani kathirin min al-ahadith al-mushtahira. To haka abubuwa suke, ba abin da ya tabbata. Kenan sai mu koma zuwa ga asali. Me ya asali? Shine manzo Allah yayi kaciya, an masa kaciya sallallahu alaihi wasallam. Saboda Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, a Suratul Baqara Allah ce wa idhibtala Ibrahim rabbuhu bi kalimatin fa atammahun. A wani wuri ce wa Ibrahim alladhi waffa. To ya zo daga Abdullah ibn Abbas, kamar yadda yake a Jami'ul Bayan na At-Tabari da kuma Tarihul Umam wal Muluk nasa da kuma Tafsirul Qur'an al-Azim ibn Abi Hatim bi isnadin hasan, cewa daga cikin waɗannan kalmomin da aka jarrabe annabi akwai al-khitanu, kaciya.
Yasa ya tabbata a Sahihul Bukhari da Sahih Muslim cewa ya yi kaciya yana ɗan shekara nawa? 80. Yana ɗan shekara 80 yayi kaciya. Duk da ya zo a littafin Al-Musnadu Sahih ala Taqasim wal Anwa' wanda ya shahara da Sahih Ibn Hibban, daga shi Abu Huraira radiyallahu an, cewar ya yi kaciya yana ɗan shekara 120. Amma wannan ruwayar munkara ce, bata inganta ba, saboda ta zo ne min ɗariƙin Laith bin Sa'ad an Muhammad bin Ajalan an Abi Huraira. Shi kuma Muhammad ibn Ajalan, hadisan Abi Huraira suna rikitar da shi, bai iya tantance su. Shi yasa in ka duba tarjamarsa ko iya Taqribut Tahzib ka ambata na Ibn Hajar ka duba, zaka gani. To shi yasa hatta a ita wannan ruwayar tasa ta hanyar Allaisu ibn Sa'ad a Kitabus Sahih ibn Hibban cewa shekara nawa? 120. Amma a ruwayarsa kuma a littafin Al-Musnad lil Imam Ahmad bin Hanbal ta hanyar Yahaya min tariqi Yahaya bin Sa'id al-Qattan zuwa ga shi Muhammad ibn Ajlan an Abi Huraira, nan kuma shekara 80. Kaga wannan yana maka cewa mai wato bai kiyaye hadisan Abu Huraira. Duk da Ibn Hibban ya fitar da hadisin kuma ta wani isnadi sananne a Kitabus Sahih nasa cewa shekara 120 din. To amma kuskure ne a matan, domin shi a wannan isnadin abin da yake shine shekara 80 ba shekara 120 ba. Saboda haka kuskure ne a matan. Amma ya tabbata daga Abu Huraira a matsayin maganarsa, kamar yadda yake a Kitabul Adab al-Mufrad lil Imam Bukhari da Al-Mustadrak lil Imam Abi Abdullah al-Hakim an-Nisaburi. Abu Huraira ya ce yana ɗan shekara 120 yayi. To wannan kaga ijtihadi ne daga shi Abi Huraira, ya ci karo da abin da ya rawaito. An gane da kyau? Da haka wannan wahami ne daga gare shi. Shi yasa ma al-Imam al-Bukhari za mu ga ruwayar Muhammad ibn Ajlan ai ya ambace ta a littafinsa na Sahih al-Bukhari, amma sai ka ta mai mu'allaqa, bai kata da isnadi ba. Me yasa ya maka haka? Saboda ita wannan illar ta wahami da ake samu da kurakurai ta ruwayar Muhammad ibn Ajlan zuwa ga babansa ga Abu Huraira. Yanzu maka cewa ya san ruwayar amma kuskure ce, shi yasa me bai kawo ta ba, sai kawo ta mu'allaka domin ita wannan illa din. Amma sai ya fitar maka kuma zuwa ga Abu Huraira littafin sa Al-Mufrad cewa abin da yake daidai zuwa ga Abu Huraira ne, shi ya faɗa haka. An gane da kyau? Saboda haka yana shekara 80 ya yi kaciya. To sai Allah ya ce da manzo Allah kuma thumma auhayna ilayka an ittabi'i millata Ibrahima hanifa wa ma kana minal mushrikeen. Lalle mun yi wahayi zuwa gare ka cewa ka bi tafarkin Annabi Ibrahim. Manzo Allah ya bi ko bai ba? Ya bi. Sannan a Suratul An'am Allah ya jiro annabawa. An gane ba? Wa tilka hujjatuna atainaha Ibrahima ala qaumi. Saboda lokaci ba sai na karanto ayoyi mu gaba ɗaya, har zuwa inda ya ce ulaika alladhina hadallahu fa bihudahu muqtadi la as'alukum alaihi ajra in huwa illa dhikra lil alamin. Cewa waɗannan su ne annabawa da manzanni da Allah ya shirya da su, kai koyi da shiryarsu. Manzo Allah ya koyi ba? Yayi. To daga shiryar Annabi Ibrahim shine yayi kaciya. To lalle manzo Allah yayi kaciya, an masa kaciya. Shi yasa ya tabbata min hadisi Abi Huraira a Sahih al-Bukhari da Sahih Muslim ya ce khamsun min al-fitra, abubuwa guda biyar suna daga cikin al'ada ta musulunci. Sai lissafa mai alkhitan, kaciya. Kuma ya zo min hadisi Abdullah bin Umar ma fi Sahih al-Bukhari. An gane da kyau? Sannan mu ɗauko hadisu Abdullah bin Abbas da yake Sahih al-Bukhari da Sahih Muslim, lokacin da Abu Sufyan yake tattauna da Hirakal, ai a ciki an ambaci batun kaciya. Sai aka tabbatar da cewa lalle akwai kaciya din, suna da kaciya. An gane da kyau? To shi yasa Ibn Albar a al-Isti'ab sai ce wannan yana nuni kan cewa ashe su Larabawa lalle suna yin kaciya.
Tun daga a wannan hadisin an tabbatar da ambaton kaciya din a ciki. An gane da kyau? To kuma bayan da za a yi a ce sahabbai na manzo Allah kuma sun yi kaciya, shi manzo Allah bai yi ba. Lalle an masa kaciya sallallahu alaihi wasallam. Yace dalili ne akan wannan cewa lalle suna yin kaciya, tun daga shi an ambaci bacin cewa lalle suna da kaciya din. To kenan kaga ita kaciyar akwai ta, amma cewa ga lokacin da aka yi ta, to wannan babu abin da ya tabbata, babu abin da ya tabbata cikin wannan zantuka uku gaba ɗaya, ba abin da ya tabbata. Balle har a cewa an haife shi da me, yana mai shayi, yana wanda aka cire masa cibiya, aka yanke masa cibiya, makatunan masaruran. To da haka wannan shine abin da ya tabbata. To kaga tunda asali, to kaga za a koma kenan zuwa ga asali. Asali shine akan yi wa yaro kaciya yana ɗan shekara 7, akan masa a ranar suna, akan masa a ranar da aka haife shi, akan masa ma wani sai ya kai shekara 10. To saboda haka a wani lokaci aka yi manzo Allah babu abin da ya tabbata, amma dai an yi masa. Shi yasa shi ma yayi kira zuwa ga aikaciyar sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Kun gane karatun da kyau? To wannan shine. Da haka yan bidiya yan 300 tsoron Allah. Da haka ahli sunna ina ba da shawara kuma ka mai raƙumin nan kotu da mai hankaka, kuma ka su kotu a ladabtar da su, a musu hukuncin haddi na kisa. Wannan shine ƙwarai da gaske. Amma ku zo ku rinka zaluntar bawan Allah, ba cin abin da ya bayyana gare mu na gaskiya mun riga mun faɗa, kuma akan sa muke rana ita cewa yanda aka shigo da abin ga matsayar mu akai, kuma akan wannan muke. Amma idan kuka yi karambanin cewa za ku zauna da shi, to lalle za ku yi da na sani. Dan akwai wasu makaman ban faɗe su ba ne, kawai da wannan na mas'ala ce na tattauna. A al'ada ta bana tattauna mas'ala in ba ta ilimi ba ce. Wannan ma abin da yasa na tattauna saboda mas'ala ce tana da alaka da ilimi, kuma ta shafi ɗan uwana mai da'awa, an zalunce shi a masa kage. Wajibi ne in fito in ba shi kariya. Unsur akhaka zaliman aw mazluman, kamar yadda yake fi Sahih Bukhari. To wannan shi yasa na yi magana, amma inda magana ce ta hayaniya ta ruɗu ba zan ce komai akai ba. To amma akwai wasu dalilan, in kun yi karambani kun yi garajen zama, to gaskiyar magana albarkacin makaranta da ake ci mai wa ƙarshensa ya zo. Saboda haka kawai a rufa wa kai asiri, a ci gaba da cin albarkacin makaranta, a daina yi wa mutane shirri. Wannan ita ce magana ta gaskiya, ita ce magana ta gaskiya. A daina yi wa mutane shirri, a daina yi wa mutane shirri da ƙage, a daina yi musu. An gane da kyau? Wannan kenan. Saboda haka suna yin kaciya, akwai suna yi, abu ne sananne. In ka ɗauki ga wani hadisi ma na da yake zo a al-Musnad, shi ma lil Imam Ahmad bin Hanbal, haka dai ga sunan. Allah ya raba mu da son zuciya. Yan bidi'a sun cutar da addinin Allah. Duk wani shiri da yake cikin al'umma, wallahi yan bidi'a su ne tushen ka wannan shirri ne. Saboda haka wajibi ne Ahlus sunna a tashi a yi karatu domin Allah, a tsarkake niyya, a tinkari da'awa da gaske, ba wai dan neman duniya ba, a baiwa addinin Allah kariya. Wannan shine, domin Ahlus sunna ku ne kuke da ilimi tatacce, ku ne kuke kira zuwa ga ilimi tatacce, sunna. Yanzu ko wannan littafin na Al-Hujja fi Bayan Mahajja ina da isnadin sa har zuwa ga shi Abul Qasim At-Timi. To amma ba wani abu ne na kwalliya ko birgiya ka zo ka rinka jan isnadin. Zan iya jawo shi, na da shi aka tun daga malamin da ya bani zuwa ga malaminsa, zuwa ga malamin malaminsa, har zuwa ga Abul Qasim At-Timi. Haka al-kutub as-sab'a ɗin nan, al-Musnad, al-Bukhari, Muslim, Abu Dawud, at-Tirmidhi, an-Nasa'i, Ibn Majah, kai hatta ma al-Muwatta lil Imam Malik ibn Anas, duk ina da isnadodin su. Amma isnadin ko ijazozin ma duk muna da su. Ba shi ba ne abin kallo, shin ka san abin ka iya? Shi yasa za mu ga malaman ba sa damuwa da isnadi ko ijaza, irin malaman su a Sheikh Abdulaziz ibn Baz, irin su a Sheikh Al-Albani rahmatullahi alaihima, irin su a Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbad, sabanin su At-Tuwaijiri, su ba sa damuwa da wani batun isnadi ko ijaza.
Abin damuwa shine ka san ilimin. Ka san ilimin. Ƙwarai kuwa, ka san ilimin. Akwai wanda ya bani ijaza kuma koya masa karatu nake ta online, amma ya bani ijaza kuma ina biya masa karatu. Ya gani? To wannan ba shi ba ne ashe. Ilimin shine a san shi. Shine abin da yake wajibi. Yau shekara 33 ina haddar hadisan manzon sallam ta fuskar isnadi da matani, kuma har zuwa yanzu ban daina ba. 33 ina haddar isnadi da matani, wanda fa banda ƙananan littattafai da aka karanta irin su Kitabul Arba'in da Nawawi da sauransu, al-kutubul musnada, kuma har zuwa yanzu ina kai, domin ji nake ban iya ba, koya nake, banda hadda alqur'ani. Shekara 25 baya, 2001 nake tafsirin alqur'ani a Masjidu Abdulaziz ibn Baz da yake fan shekara yana sabo. 2002 na yi tafsirin alkur'ani a nan masallacin ƙarshen waya na Izala, bainal isha'i, ba'ad al-isha'i, bayan sallar magariba. Yau shekara 22 nakan tashi daga nan Kano in je Maiduguri in yi tafsiri, in yi tafsiri da yamma a nan Gwamari, in yi tafsiri da daddare a Bulunkutu Abuja, masallacin Malam Isa Miko, sannan kuma in yi tafsirin mata. Shekara 22, 2003, in tashi daga nan Kano. Har na dawo in tashi daga nan Kano in je Gashuwa in gabatar da tafsiri, har sai da aka zo aka samu rikicin Boko Haram, wannan yasa sai na dakatar. Haka abubuwa suke. To mutumin da ya rayu yana wannan abubuwan, kai kuma kana yawon raba wuridi da karɓar kuɗin mutane, za ku zama daidai da shi? Ba za ku zama daidai da shi ba. To yasa ba abin da za ka yi sai zagi, sai ƙage, sai ƙarya, sai sharri. Shekara 33 tun ina gyaɗe-gyaɗe layin 'yan dusa gidan babanmu nake wannan har izuwa yanzu, kuma ban daina ba, haddata isnadi da matani har izuwa yanzu, saboda ibada ce, bautar Allah ce, neman kusancin Allah ake. To amma ba wai batu bai naka zo ka yi ta magana kaza kaza da sauransu. Saboda haka yan bidi'a dillalan sharri ne. Allah ka tsare mu daga sharrinsu. Shi kuma dan uwa sababi ne na ya ƙara ɗaukaka da ƙara samun daraja. Da aka yi ci gaba da haƙuri, kuma a ci gaba da neman ilimi da jajircewa da tsayuwa kan gaskiya. Ba abin da zai faru, hayaniya ce da shirme da ruɗu. Allah samu wanye lafiya. Wa bihazal qadri kifaya, walhamdulillahi rabbil alamin.